Baka gani yadda 'yan siyasar mu suke? Mutum zai fito ya zaƙalƙale yana adawa, adawa, kai sai ka ɗauka wannan adawan zai iya tawassuli da ita ya je shiga aljanna. Rana ɗaya sai ya dikamfin ya koma gun waɗanda yake adawan. Idan ya zo ya juya bakinsa da maganansa, aka tuntuɓe shi waɗancan maganganu da yake faɗa, sai ce a lokacin bai fahimci abubuwan ba ne. Bai fahimci abubuwan ba ne. E, shi yasa yana daga cikin wahalalle, wahalalle a Najeriya wanda ya ɗauki wannan siyasan da zafi. Allah. Wahalalle wadda ya ɗauki wannan siyasan da zafi. Mai gidan kan ma in kuka zo ɗin rikici za ku yi da shi. Haka ne. Domin dama an gina abubuwan ne akan kowa akan son zuciyarsa. Masu yi saboda al'ummar kaɗan ne. Masu yi saboda al'ummar akwai su, amma kaɗan ne. To Allah shi ne mai komai, shi ne ya mallaki komai, kuma duk wanda kaga an bashi, Allah ne ya bashi. Shi yasa in kana so ka shiga takeici ka ce zaka dinga hasada da abin da Allah ya ba mu wani. Ah, ai ka zama wahalalle. Ka zama wahalalle. Ai shi wadda kaga abun agunsa shi bai isa ya kasa wa kansa ya bayar ba. Inda zai iya da ya ba ma yayunsa da kannansa. Shi ma da ka gani an bashi ne. Ka san na daga cikin jahilcin mahassadi. Ka san malam na daga cikin ni'imar da Allah zai ma ya zama kai baka kyashi. Yana daga cikin ni'imar da Allah zai maka a rayuwa ka zama kai ba mahassadi ba ne. Haka kawai da ka ga kana bushewa. Eh, abin da yake faruwa shine arma mutum ne ka kalli ko 'yan siyasan mu. Mutum ne zai taso yana siyasa a ƙasa ko a jiha. Sai Allah ya ɗaukaki al'amarinsa, sai ya samu karɓuwa. Idan ka kalle shi, ka kalli jihar ko ƙasar, za ka ga waɗanda ba su son sa suke adawa da shi a jihar, adadinsu gayya ne guda. Amma duk da haka ya tsallake ya zama wani. Kun fahimta? To amma shi kuma in yaron gidansa ya mishi ba daidai ba sai ya ce sai ya taka shi. Ah, kai ga waɗannan sun gagara taka ka? Kai ya da ai ka iya taka shi? Zai taku? Ai yadda ka ga haka sumul kaucen nan, wannan da ka sa shi a gaban haka zai zo ya wuce. Ko ɗanka ne, ko ɗanka ne ya ce ba zai jam'iyyar ka bai je wanda yake so mana. Bare yaron gida? Ah, in kana PDP ya ce APC zai yaji abinsa. In kana so ka huta ka bar shi kayansa. Amma in ka ce tun da mun taimake shi, za ka sa kanka a rigima. Garin taka shi, wala za ka je ka zame ka faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Yau rayuwar nan ko ɗan da ka haifa ne ya ce ba zai jam'iyyar ka ba, ina ruwanka da shi? Ya je wadda zai yi. To wai in yaron gidan ya saba musu, wai sai ya ga bayansa, to garin bin bayansan sai shi kuma ya je ya faɗi. Ai in kana so ka gane ba za ka iya tare mishi abin da Allah ya bashi ba, kai ka dubi wadda suka nemi su tare abin da Allah ya baka ba su iya ba. Saboda ka duk wadda ka ji shi ya shiga tafiyar wane, ka ce Allah ya ba da sa. Kai ma cin abinci ne, shi ma cin abinci ne. Ba shi kenan ba? In don Allah yake yi, don al'umma yake, Allah zai taimake shi. Kai ma in don Allah don al'umma kake yi, Allah zai taimake ka. In kuma dukan ku don duniya ne, to dole sai wani ya bi layinka. Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin jahilcin wanda yake da gilli, shi sai ya ɗauka zai iya rufe wani. Ba zai rufu ba. Ba zai rufu ba. Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a amalukum usiha lakum. Allahu akbar. Allah ya ce, ya ku bayina, iyaka ayyukanku muke ƙididdige muku, muke ajiye muku. Wannan zirga-zirga da kaga kake kullum, a wannan zirga-zirgan za ka nemi rayuwarka ta duniya, a nan kuma za ka nemi lahira. Ba in ka mutu a duniya da a kai ka wani gune a ce to yanzu yi aikin lahira ba. Wannan kai ka wanda kake yi A nan ake haɗa abin da za ka ci ka sha a duniya, kuma a nan za ka nemi abin da za ka ci ka sha a lahira. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Iyaka ayyukanku ne muke ƙididdige muku, muke rubuta muku, muke ajiye muku. Thumma uwaffikum iyaha. Allah ce sai ne muku sakamako da su gwargwadon abin da kuka aikata. Jama'a, kuna fahimta? Amin. Allah ce ayyukan da kuke yi su muke tanadar muku. Shi yasa in mutum ya shiga wuta za a ce jaza'an bima kanu ya amalu. In ya shiga aljanna ma sakamakon aiki. Aikinka shi zai zama sababin azabarka, aikinka shi zai zama sababin samun rahamarka da falalar Allah. Allah sai ya ce faman wajada khairan falyahmadillah. Duk wanda ya riski alkhairi, rayuwa ta yi kyau, an mutu akan imani, an dace da aljanna da rahamar Allah, annabi ya ce ka gode ma Allah, Allah ya ma gamdakata. Waman wajada gaira zalika, duk wanda ya samu sunkuyan haka ta ɓaci, Allah ya tsare mu, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa sai kansa. Amma dai ku sani, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukanku ne. Ka san mutanenmu yana daga cikin abin da tsakani da Allah mutane suka jahilci yadda sunnar Allah take a rayuwa. Wato tun da Allah ya tsara rayuwa tun farkon duniya, ba a taɓa shuka dawa gero ya fito ba, ba a taɓa shuka masara dawa ta fito ba, ba a taɓa shuka alkama shinkafa ta fito ba. Kuma ko bayan mutuwanka da shekara 1000, ba lokacin da za a yi in an shuka dawa shinkafa ne za ta fito. Malam, abin da kaga kake aikatawa, wallahi yadda ka san shuka ne, shi zai tsiro. Wallahi shi zai tsiro. Mansagir, shi zai tsiro. Duk abin da ka aikata wallahi daidai yake da shuka. Shi yasa ya yi hikima matuƙa wadda ya zo da wannan karin maganan cewa abin da ka shuka shi za ka girba. Da gaske ne. Ayyukan da kake yi, wannan abun shi zai tsiro. Ƙarya ne a ce aikinka bin mata kuma ka ce wai ba shi zai fito ba. A'a. Aikinka ɗaukan mashinan mutane kuma ka ce kana son rayuwa mai daɗi, to ta yaya? Ga abin da kake shukawa, sa mutane a bakin ciki da damuwa. Haka fa mutanenmu suke. Wato za ka ga mutum shi yana yin abin da bayi da kyau, wai yana jira kuma wani ya mishi abin da zai ji daɗi. Arma, ka gane maganan? Ku kun ƙi ku yi abin da ya dace, ba ka yin abin da ya dace, amma wai kana so wani kuma ya zo ya maka abin da da ka ji daɗi. Kai ma ba ka yi abin da za ka ji daɗi ba? Ni kun gane maganan? Kowa yana makansa ne aiki. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Matukar kaga aikin ka cusa bakin ciki ne wa mutane, wallahi ƙarya ne ayi wani wadda kai kuma zai zo ya saka a farin ciki. Ƙarya ne. Shi ma in yayi mai kyau ya ga mai kyau, in yayi mai muni ya ga mai muni. Amma sai kaga mutum ya tambaɗe, ya ƙi daidai, ya ƙi gaskiya, amma wai yana jira wani kuma ya zo ya gyara mishi rayuwa ta yi daɗi. A ai baka san ma Allah ba ne. Shi Allah ya baya haka. Kowa, kowa, kowa shi zai girbi abin da ya shuka. Amma in ka ɗauka cewa kai ba da ka yi daidai ba, kana jira wani ne ya zo ya maka daidai ka ji daɗi, kai ka ƙi yin abin da ya dace, wani ne zai zo ya maka abin da ya dace, wallahi ka yaudari kanka. Wannan abubuwan da kaga kana yin su ne ka son ka. Duk wanda ya dace ya yi godiya ma Allah, wanda ya samu sunkuyan haka, Allah ya ce kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mu cikin rahamarsa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu